To idan muka fara da batun da ya shafi Babban Bankin Najeriya, inda babban bankin ya sake sanar da matakin karya farashin dala daga naira 1,251 zuwa 1,021. CBN ya bayyana haka ne cikin wata sanarwa da darakta a sashen musayar kuɗi na bankin Dr. Hassan Mahmud ya sanya wa hannu. Sanarwar ta ce bankin ya tsara sayar da dala miliyan 15.88 ga 'yan canji 1,588 da suka cancanta. A cewar sanarwar, su kuma 'yan canjin ana sa ran za su ci ta wuce 1.5 ba cikin 100. Hakan na nufin za su sayar da dala ɗaya ne a kan naira 1,117. Sanarwar na cikin matakan da CBN ke ɗauka domin daidaita kasuwar musayar kuɗi a Najeriya da kuma tabbatar da gaskiya da gaskiya da bin doka a tsakanin masu canjin kuɗi a nan Najeriya. To nan kuma babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce ƙasar nan bata kai ta kafa rundunar 'yan sandan jiha ba duk da ƙalubalen tsaro da ƙasar nan ke fuskanta. Ya bayyana haka ne a Litinin ɗinnan yayin wani taron tattaunawa game da kafa 'yan sandan jiha da aka gudanar Abuja, babban birnin ƙasar nan, da aka yi wa taken hanyoyin samun zaman lafiya, sake fasalin 'yan sandan Najeriya. Babban sufetan 'yan sandan ya ce har yanzu Najeriya bata kai lokacin da za ta kafa rundunar 'yan sandan jihohi ba, in ji shi, wanda ya samu wakilcin AIG Ben Okolo a taron da kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Tajudeen Abbas ya shirya. Babban sufetan ya ce akwai yiwuwar wuce gona da iri daga gwamnatocin jihohi game da kafa 'yan sandan. A cewar sa, gwamnonin jihohi na iya amfani da 'yan sandan domin buƙatar su ta siyasa ko ta ƙashin kai tare da murƙushe haƙƙoƙin bil'adama da tsaro a jihohinsu. Sai dai kuma ya bayar da shawarwari na yadda za a inganta ayyukan 'yan sanda wajen haɓaka tsaro a ƙasar nan baki ɗaya. Tun da farko dai hukumar tsaron Civil Defense da kuma hukumar kare afkuwar haɗura su kasance wani sashe a ƙarƙashin rundunar 'yan sandan Najeriya. A cewar babban sufetan 'yan sandan, akwai buƙatar ƙara yawan jami'an tsaron da ake ɗauka aiki duk shekara da kuma ba su horo, abin da ya ce yana da mahimmanci wajen tabbatar da tsaro a Najeriya. A taron da ya samu halartar manyan jami'ai a Najeriya, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan yana ganin duk da ƙalubalen da ake fuskanta, kafa rundunar 'yan sandan jihohi a Najeriya abu ne da ya zama dole kuma a kafa shi. Ya ce karuwar sace-sacen mutane da sauran laifuka ya sa kafa rundunar 'yan sandan jihohi ya zama wajibi a halin da ake ciki a Najeriya. Baya ga Jonathan, taron ya samu halartar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, inda ya bayyana ƙudurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na inganta ayyukan 'yan sanda a ƙasar nan baki ɗaya. To idan muka je ga zauren majalisun ƙasar nan kuwa, kwamitin majalisar dattawa kan wutar lantarki ya gayyaci ministan lantarki a Najeriya Adebayo Adelabu da hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasar nan da su bayyana gabansa a wani zaman bincike da za a yi game da ƙarin kuɗin lantarki da aka yi a baya-bayan nan. Shugaban kwamitin majalisar Sanata Enyinnaya Abaribe shi ne bayyana haka yayin gudanar da ayyukan kwamitin da kuma kai ziyara zuwa ma'aikatar lantarki da ake Abuja. Abaribe ya ce majalisar dattawa tuni ta amince a yi zaman ranar 29 ga watan Afrilu, inda hukumomin gwamnati za su amsa tambayoyi. Ministan ya bayyana tarin matsalolin da suka addabi ɓangaren lantarki a Najeriya da suka hada da rashin isassun kuɗi da rashin iskar gas, inda ya buƙaci kwamitin da ya tallafa wa ma'aikatar lantarki domin cimma ƙudurorinta na yau da kullum. Kwamitin majalisar ya kuma duba wani aikin samar da wuta a harabar ma'aikatar. Sanata Abaribe ya kuma bayyana damuwa kan duk da maƙudan kuɗin da ake zubawa ɓangaren lantarki, masu ruwa da tsaki na ci gaba da kokawa kan matsalolin da ake fuskanta a wannan fanni. Ya kuma nemi sanin dalilin da ya sa kamfanin samar da wutar lantarki da sauran hukumomi da ke ɓangaren wutar lantarki lalacewa cikin shekarun da suka gabata a baya-bayan nan. To daga batun na wutar lantarki, bari mu je ga batun man fetur a nan Najeriya, inda matatan man Dangote ta sanar da sake zabtare farashin dizal da na man jirgi a ƙoƙarin sauƙaƙawa farashin sa a sassan ƙasar nan. Matakin da ke zuwa ƙasa da mako 2 bayan karya farashin farko da matatar attajir na Afirka ta yi. Sanarwar da matatar man ta Dangote ta fitar ta bayyana cewa daga yanzu za ta riƙa bayar da kowace litar man diesel guda akan farashin naira 940, sai kuma litar man jirgi akan naira 980. Sanarwar matatar ta Dangote ta bayyana cewa sake zabtare farashin zai shafi masu cinikayyar da ke sayan litar man diesel miliyan 5 zuwa sama, yayin da abokanan cinikayyar da za su sayi lita miliyan 1 zuwa sama za su samu man diesel ɗin a farashin naira 970. Wannan matakin na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke tsaka da murna kan matakin farko na rage farashin man na diesel zuwa naira 1,000 daga matatar man ta Dangote. Duk da cewa har yanzu farashin mai bai sauya a kasuwannin ba, Amma akwai fatan matakin ya shafi yanayin hada-hada, musamman ta kayayyaki da akan yi amfani da man na diesel wajen safarar su zuwa sassan ƙasar nan daban-daban. A jawabinsa game da matakin, shugaban sashen hulɗa da jama'a na matatar ta Dangote, Mr. Anthony Chiejina, ya ce yunkurin wani mataki ne na ganin al'ummar Najeriya sun samu sauƙi daga matsin rayuwar da suke fama da ita a ƙasar nan.